San Amurka a matsayinta na super power da ikirarin da take ta ita super power ce, da ganin tana da ikon tsoma baki akan kowace ƙasa a cikin wannan duniya da muke ciki. Ta gabatar da kudure-kudure kan ƙasashe da dama wanda har mu nan Najeriya ba a ban mu a baya ba. Kwanaki haka 'yan majalisu suka yi zama ana kashe kiyasi na wasu mutane a nan ƙasar, wanda labari ne mara tushe. To yanzu bayan zaman majalisar dokoki, ko in ce majalisar kasafin kuɗi na majalisar dokoki na ƙasar Amurka, wani kwamiti na kasafin kuɗi na majalisar shine suka gabatar da wani kuduri wanda suke so a gindaya wata doka da za ta hana tallafa wa Najeriya ta kowace fuska har sai an daina kashe-kashe da ake a sassan ƙasar nan na Najeriya. Ƙudurin, kamar yadda suka faɗa, ya mayar da hankali kan tallafin da Amurka ke bayarwa domin tsaro da kuma shirye-shirye wanda suke da alaƙa da kasafin kuɗin shekarar da take tahowa tun daga wannan shekara ta 2027 da za mu shiga har zuwa shekarar 2030. Ban san wace manufa Amurka take da ita a kan Najeriya ba.
To ka san yanzu ita Amurka ko gwamnatin Donald Trump ta bata a rububi, saboda ba a taɓa samu a wannan ƙarni tun bayan da aka yaƙin duniya na biyu, daga shekara ta 1945 zuwa yau, Amerika tana fuskantar wani abu da masana nazarin manufofin Amerika a duniya irin su Professor David Ekman, irin su George Kaufman, babban marubuci a jaridar Washington Post, a kuma ya zamanto kuma furici irin na Keir Starmer, shugaban ƙasar Birtaniya, shugaban Ingila, a inda yake cewa Amerika a wannan karni, ko a inda suke baki ya zo ɗaya a duka uku, suke cewa Amerika a wannan karnin tana fuskantar abin da ake kira foreign policy fiasco, wato ta fuskanci ibtila'i na manufofinta a duniya, saboda yanzu fata da alƙibla ita kanta da shugabancinta da Donald Trump ɗin a yadda ake ciki a yanzu a rikice suke, sun fada cikin waju.
Ji nake ita kanta American, baba, yanzu neman tallafi take.
A ba ma wai neman tallafi take ba. Ai ka san ita duk yadda ake tana da kifaɗin kada ta nuna ta faɗa a kowane irin abubuwa da suka shafi duniya. Saboda dama tallafin da take nema a duniya, ai dama yanzu ai ita kanta ta faɗa cikin wani kangi da taɓarɓarewa tattalin arzikin ƙasa.
Alƙaluma da dama sun nuna cewa tattalin arzikin ƙasar na ta yayi ƙasa.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai wannan din ne wai su fito su ce a'a, ba ma wai Najeriya ba, da yawa duk ƙasashen da Amerika take ba da aid na taimako, ko lokacin da Donald Trump aka rantsar da shi a 20 ga watan Janairu shekarar bara, idan ka duba cewa ya yi kirari duk waɗansu hukumomi na Amerika na Agency for International Development kamar irin su USAID nan da sauransu, ai sun dakatar da ba da taimako da yawa a duniya akan abubuwan da Trump yake kira wani taimako ne wanda yake ganin bai ka dacewarsa ba. To amma halin da Amerika ta faɗa ba wani abu ba ne wanda za a yi mamaki, amma maganar wai ginda sharaɗin an daina ba Najeriya taimako saboda sai an ga an daina kashe-kashen da ake. To amma za mu tuna wa Amurka da shugaba Donald Trump, aya kwanakin baya lokacin da ya barazanar zai kawo Najeriya hari, a inda muka tattauna a wannan shiri, a inda na gaya masu sauraro na duk inda suke a duniya na ce ba gaskiya ba ne, a garan ne irin na Trump, ba da gaske ke ba, wani abu ne na motsa jam'iyya a tsarin tafiyar manufofin Amurka a duniya da diflomasiya domin a tsorata hukumomin Najeriya su ba da kai bori hau don ɗaukar mataki. Wato abin da na kira containment policy ne irin na Amerika, wato tsari ne na daƙile juya baya ga mahukuntan Amurka daga mahukuntan Najeriya. Wannan abin da aka yi shine ake kira diplomatic testing waters na diplomacy. To kaga idan aka duba za a ga cewa magana cewa sai an daina kashe-kashe, mu koma mu tuna wa Trump, wato kullum abin da ke damun Donald Trump baya nazarin abin da yake faruwa a tarihi, ko bai zama ɗalibin history ba. Ka san dama kuma ɗan kasuwa ne, yana da wannan abin da ake kira bourgeoisie syndrome na ganin cewa kawai a ina kuɗi yake, a ina cent yake, a ina dollar take, a ina za a cika aljifai da kuɗaɗe, manyan kuɗaɗe na duniya. To amma idan aka koma, tun da shi ya kasa kasancewa shi ba ɗalibin tarihi ba ne ba, da sai ya koma baya waiwai a dan tafiya. Fadil, ba kwana-kwanan nan ba ne aka yi signing ɗin agreement, aka sanya hannu a yarjejeniya wanda ake kira bilateral military cooperation, wanda aka yi na haɗin gwiwar sojojin Amerika Da sojojin Najeriya, wanda aka yi ɗauki alkawarin cewa za a zo za a horar da jami'an sojoji a Najeriya, aka samu maganganu iri-iri da hadarin shigowa Najeriya da summar abin da ake gudun kada ya kai ga extent matsayin da kila sai tunanin kafa sansanin soja a Najeriya, duk ba irin wannan abubuwan ba. Gwamnatin Najeriya ta fito ta yi bayani, ta ce ko sumaman da aka kawo a jihar Sokoto da sanin gwamnatin Najeriya aka yi, kuma sumame ne waɗanda aka yi na haɗin gwiwa kamar yadda gwamnatin tarayya ta ce, da dakarun Najeriya da kuma sojojin Najeriya da dakarun Amurka da sojojin Amurka, domin a containing ɗin wannan abin da suka kira existential threat, wata barazana mai laulayi a wuyan nan al'umma. To kaga idan aka riga ka duba, tunda a agreement ɗin cewa aka yi Amerika za ta taimaka a daƙile wannan barazana ta irin su Boko Haram da ISWAP da sauransu. To kaga idan aka riga aka duba, za ga cewa a yadda shi Trump ya manta da abin da aka rubuta shi a cikin tarihi, abin da ya kamata a kalla a nan shine, Fadil, za ka ga cewa in sun ce gwamnatin Najeriya ta kasa daƙile matsalolin kashe-kashe, agreed, ana yi.
Ana yi.
Kwarai da gaske. In sun faɗa ana yi, to amma ina agreement ɗin da aka sanya hannu da su? In Najeriya ta kasa, su ma sun kasa kenan, saboda a matsayin yadda ake kallon girman Amerika da irin yadda take da kayan aiki, yadda take da sojoji, yadda take da warplanes da jirage na yaƙi, take da jiragen ruwa da sauransu, da kuma dakarunsu da makamansu, to ai abin da za a ɗauka daga lokacin da aka yi signing ɗin wannan agreement ɗin, ai an ɗau lokacin da ya kamata a ce, ni dama abin da na ɗauka, inda da gaske ne, kamata a ce cikin sati 2 an daina jin barazanar Boko Haram a yankin arewa maso gabas. A cikin sati 2 ma, yadda ake tunanin girma irin na Amurka. To sai dai abin da ya ƙara tona a Amurka asiri a tafiyan nan shine ya suka yi suka ƙare da Iran. Kaga idan kana duba irin wato bugun ƙirjin da Amerika take a matsayinta na world military superpower, ƙasa mai ƙarfin soja a duniya, ta kasa da irin su Iran. Saboda haka babu wani abu da gwamnatin Amerika za ta iya gaya wa Najeriya, tunda ita ma yanzu ga ƙasar da ta zame mata alƙaƙai, ita ce Iran. Ga supreme leaders, ga shugabannin juyin juya hali na Iran. Amerika ta kasa amfani da containment policy, wannan tsari na daƙile dukkan wata barazana tsakanin ta ma da ƙasar Iran. Saboda haka maganar ce sojojin ko kuma gwamnatin Najeriya ta kasa, to ayin kasawa ce daga Amerika ta aka kasa.
Baba, ni wata tambaya da
Kuma sannan ya nuna agreement din ma da aka yi ashe kenan baya da wani amfani a gaba, dan ba za su iya daƙile matsalolin ba, tunda su ya faru a kansu kai tsaye tsakaninsu da Iran, amma sun kasa daƙile wannan matsala. To ta ina Amerika za ta yi amfani da wannan interventionist policy din, tsari na shigowa te kaka gida te ruwa te tsaki, a ga cewa daga ɓangaren ta din, a matsayin wadda ake ganin tana da ƙarfi, ya kamata a ce Boko Haram wofi a Najeriya ta ƙare. Ya kamata a ce duk barazana ta irin su ISWAP ɗin da su Boko Haram da su wane ne da Al-Qaeda da jihadis ɗin nan da ake faɗa, ya kamata a ce an daina wannan barazana. To amma kaga wannan wani abu ne kuma idan ka duba, ka ce za ka yi tambaya.
Tambayar da nake da ita ita ce, ai Amerika ta daɗe tana shiga hurumi na irin waɗannan matsaloli a ƙasashen duniya daban-daban. Me alƙaluma suka tanada a littafi iri na tarihi cewar ƙasashen da sojojin Amurka suka shiga suka kai irin wannan interventions ɗin, wannan ɗauki na matsalar tsaro, wanda aka samu nasara da wanda aka cimma nasara? Akwai wani rubutu da na taɓa karantawa da yake nuna cewa da yawan ƙasashen da suke fuskantar irin wannan matsala ta tsaro, in dai sojojin Amurka za su shiga, maimakon a samu maslaha warware matsalar, sai dai a kunna wutar matsalar.
sai dai ma a ta'azzara. Eh, ƙwarai da To gaskiya haka din ne, saboda idan ka duba zaka ga 75% na American intervention a ƙasashe na duniya, ko duk wani haɗin gwiwa ta amfani da diplomasiya wanda ake kulla alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa na irin wannan bilateral cooperation ɗin da ake magana, wato galibi ba a cika samun matsala ba 75%, saboda bayanai da suke fitowa daga cibiyar Carnegie Endowment for International Peace da kuma cibiyoyin bincike irin su Heritage Foundation da irin su Rand Corporation da irin su Brookings Institution da irin su American Enterprise Institute.
Menene gaske wannan lamarin?
Wannan dukkan wasu ƙungiyoyi ne ko hukumomi ne waɗanda suke tattare da ƙwararru gogaggun masana, leading thinkers, masu tunani a leading think tanks, a cibiyoyin tunani na duniya. A duk bakunan ya zo ɗaya kan gazawar Amurka irin wani intervention.
Kuma galibi abin da ya kamata shugabanni su yi hankali da shi, kamar yadda Professor Ekman ya ba da satar amsa, akwai wata kasida da Ekman ɗin ya rubuta wadda sun zama kamar wani policy blueprint wanda ya mika shi a White House lokacin shugaba Richard Nixon, dab da lokacin da ake fadawa abin kunya nan ta Watergate. Ekman ya rubuta wannan kasida, na karanta wannan kasida. To a wannan kasida da ya rubuta yake cewa da yawa dukkan wasu yarjejeniya da ake sanya hannu da Amurka da sunan za su kawo ɗauki a ƙasashe da matsalolin tsaro ya musu kaka gida, ba a cika samun kwalliya tana bin kuɗin sabulu ba. Abinda Ekman yake gashe ne ga shugabanni da yawa su hankali da irin wannan agreement ɗin da ake sanya hannu da America. Kuma wani abu ne wanda na karanta shi a littafin da Professor Roger Hilsman ya rubuta, The Move a Nation, shi ma ya irin wannan jan kunna, yake cewa in sun zo za su zo a matsayin masu ceto. In sun samu gindin zama, in ƙasar tana da arziki, za su canja salon agreement ɗin saɓanin yadda aka tsara shi. Ma'ana za su yi doctoring ɗin agreement ɗin, su juya fasalin agreement ɗin. Maimakon an zo za a yi gabas da gari, to sai a yi kudu. Maimakon za a yi yamma da gari, to sai a yi arewa.
Kura ce ake lulluɓo ta da fata akuya.
Kwarai da gaske, kura ce ake lulluɓo ta da fatar akuya. Sai ke cewa kuma a ƙoƙarin ku shugabannin kuna ganin kamar ceto aka zo muku, to tara muku gajiya za a yi ta amfani da wannan agreement ɗin. Yace kuma kashi 75 na abin da ya fara a duniyar diplomasiya a sakamakon irin sanya baki da kullar jijiyar da Amurka, ba taimakon ƙasashen yake ba, in ma ta bayan fage illa yake musu. Sai shi Professor Ekman ya kawo wani dalili, yake cewa duk irin military base na irin sansanin soja da ake kafa, ana kafa su ne a ƙasashen da suke da arziki, ko kuma ana kafa su ne a ƙasashen da suke da makotaka da ƙasashe masu arziki. Waɗannan ƙasashe waɗanda suke makotaka da ƙasashe masu arziki, to waɗannan su ake kira strategic outlets a diplomasiya. Haka shi Professor David Ekman, kamar yadda nan ya nazari shekaru da yawa, yake faɗa. Ya ce su ƙasashen da suke da abin da ake kira strategic outlets, wannan mahimmancin kusan makautaka da ƙasashen da suke da arziki, ya ce za a yi amfani da waɗannan ƙasashen da suke da.